10. To yanzu kuma za mu shiga past tenses. A baya mun gama da present tenses, kuma mun nuna yadda su present tenses guda huɗu ne in ba a manta ba: akwai simple present, present continuous, present perfect, present perfect continuous. Su ne waɗannan guda huɗu. To yanzu shi kuma mun shigo past tenses. Past tenses shine tenses ɗin da yake nuna abin da aka yi, wato ainihin aikin da aka yi amma a lokacin da ya wuce. Kuma shi ma za mu fara da simple past. Simple past, to wannan kalmar eat da muka yi amfani da ita for illustration, domin ba da misali, to yau ma yanzu ma da ita za mu ƙara amfani. A simple past gashi I ate. I ate, abin da na ci da lokacin da na ci. Zan zo a misali za a fito a gani. I ate, you ate, he ate, she ate, they ate. Wannan kusan duk form ɗinsu iri ɗaya ne. To example, I ate bread last night. Na ci biredi daren da ya gabata. Daren da ya gabata. Now do the same with another verb. Yanzu kowa, kai ko ke, kayi ko kiyi irin yadda na yi da wani aikin na dukkan waɗannan pronouns ɗin. Amma ga cikakken misali nan na yi, sai kai ma ka tabbatar da idan ka zo ka faɗa, sai ka faɗi lokacin, ba kar ka maimaita aikin da kayi, irin kar ka maimaita abunda, kar ka maimaita kalmar ate. Ka samu wani verb ɗin, ma'ana wani aikin, ka maimaita, kayi amfani da shi. Ka sami wata kalmar bread ɗin, ba bread ba, wani abun, sannan kuma sai ka faɗi wani lokacin da ba last night ba. Da fatan an fahimci yadda za a yi aikin. Saboda haka kayi, sai ka ɗau hoton aikin ka turo min, ka rubuta sunanka ko ki rubuta sunanki a kai domin in duba idan da corrections a bayar.